Jahilin banza, jahilin wofi.
A'a wallahi ni ba jahili ba ne. Ni ba jahili ba ne.
Jahili ne kai. Ka je makaranta ne?
Ja'e ba jahili ba ne.
Yawwa.
Yana da saninsa.
Yawwa kaka.
Auto kin ɗaura mai gindi kenan ko? Kin ɗaura mai gindi ko? To shi kenan ba jahili ba ne kai ko? To ga mun. Ki ga mun guda nawa ne?
Guda 193 ne.
Daga da wannan. In ka tsaya a wasu maka ilimi, ka tsaya kana hauka. To yanzu ka isa gaya mun guda biyar ma a cikin.
Biyar ko?
Eh tak.
Wani abu ma mai sauƙi.
To.
Na farko, gurin zama mai kyau.
Eh.
Na uku nutsuwa.
Eh.
Na huɗu shafar hanci, na uku wanke fuska, na biyar wanke hannu. Na huɗu shafar hanci.
Kana kamar.
To ai shi ma ya iya.
Ina iya? A kai iya kikai?
A'a ita alwalar kaka.
Na'am.
To tunda dai Allah ya sa muna da wayanda suka fi mu sani, ita alwalan nan kawai ina fatan dai zai iya gaya muni wani kafiri ya ga yana alwala.
Ba ya yi.
A kafiri ai baya alwala.
A to.
Amma shi idan ka je lahira lokaci ne zai baka ka tunda baka san shi ba. In aka tambaya ka ce farallan shiga shikan musulunci ba farallan alwala ba. Farallan haka na ɗaya sarkin musulmi Abubakar marigayi, sarkin Gwandu. Muna yara ana raɗe raɗin da Shagari ma zai shiga cikin to kuma haka Allah ya masa rasuwa ko cikin kuwa wai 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 na
Ta.
Ka gama kuma da ni. Dan in zaka zo wuri dan kana da hankali, ka doka asali, ka nemi magani a tushen magani.
Gaskiya ne.
Bai za ka sa yayi kale, dan ka ne ka nemi.
Ranka ya daɗe. Sai na cikin kuwa.
Wa kenan wannan ai gani ne kamar tsirara ma ya tafi wannan.
Mai gari mana.
Kai ka dala ka dakata. Kar ka yi lalashe da ni mana. Dan zaka ni bai yi golon shi da kebe ba, zaka yi saka yi golon shi da ni ba wallahi. Saboda menene? An fada ni be Oscar Benza ne, Oscar ba be. Hey! Chineke o, ake da mana aka da maka ya. Hey, kai, wallahi kariyanka.
Da zai zo har ma ya ringa nuna mu da yatsa waye shi.
Saboda menene zaka yi lalashe da ni?
Yanzu shi dan mai gari ya zo. Ya kamata a yi mai sallama da mai gari.
To mai gari baya nan.
To sai den ka den mai gari baya na wana ba gira mai gari ba.
Baya nan. Gidan mai gari ne sai me?
Eh, sai in shiga da shi mana.
To.
Ni ba shi ne dai soka dai ba ko ba.
Sai ka shiga da yake nan magarin ku ne?
Eh, ka daina yi wallahi. Kin bai zaka yarda da wannan isken shi den menene?
Yanzu menene abin yi?
Eh, abun da zaka yi a nan wurin.
Me abin yi?
Tun da wai an shi wai shi wannan mai gari da yana doka bandage a kai nashi. Shi ne wanda yana yi da kowa da kowa. Den ba ko ya zo mai gari ba kana ko ba za ka zo ina ne za ka doka da mutum.
Sai ka tafi ka nemi inda za ku kwana.
Nan ba irin mu ba ne ai.
Amma mai gari ba shi ne leader ba.
Mu mara tsari.
Ka bai da shi mana.
Mu mara da tsari ai.
Gaskiya ni ban da wurin da zaka kwana, ban da wurin da zaka shi abin shi. Ina nan wurin har ko ka bai da shiga da ni ko kuma.
Yanzu za mu nema ma.
Ai!
Allah da ya yi ni ya bani zuciya farakar. Abin da yake da launin jaja-jaja a cikinta shine soyayya. Ba ni mantawa da wannan ko bacci nake ina kallon ki, ina jin ki har cikin ƙarƙashin wannan zuciyar da take kusa da ke. Gaya miki ne ban taɓa yi ba, amma yadda kika kwanciyar ɓauna a cikin wannan zuciyar ma abin ba zai kwatanti ba. Ni a cikin zuciyata ban da fari ba komai, launin da ya shigo wanda yake da wani launi da za a ce na abin sha'awa da ya kala da wannan farin shine ke.
Me ya tambaye ka? Aure na ka zo kai ne?
Ya wuce wai. Ai ina ganin salibe ki daga hannuna ba ƙaramin tashin hankali ba ne.
To ai kar ka damu in dai ni ce na amince.
To zan turo magabata da manya eh.
An san da zuwa.
Nawa?
Kuma a zo kuma da nishaɗi a bai a waje haka ba a ɗauko abin zama ba.
Wallahi tallahi, wallahi.
Ya kamata ki zo daga ciki ban ba ku abin zama.
Eh gaskiya ne, ni ma barin ɗauko bargo eh mun shimfiɗa mu rufatin da kwana na zo yi.
Yanzu Allah wuce an gaya maka?
To menene? Kai ma cewa kai fa za ka ɗauko mana shimfiɗa.
Eh babana ne.
Go. To da babanki ne shine me?
Ai na girmama kaina mace ba nace bari ba ku abin zama zauna.
Ni ma na girmama baccin mu ne na martaba shi nace bari in ɗauko abu da ba mu ƙara.
Wannan zuwa kanka.
Ibi ne ɗayan yana ta inda ta aji.
Kai ba fa a garin ba a waje ba.
To.
Wanda baka nan a kulle muke ba.
Abin tambaya kenan.
Kai, muna da juna. Abu maka bari makauriya.
Ta yaya kenan? Ta wanne yanayin za a mun faɗin maka?
Kai, mutum ka je kuwa?
Biyu ne na ce ɗayan yana inda kaji.
Ko kisha ne?
Wallahi.
Kai, kai ka mun zamananci ba.
Na? Shi ne ni ma abin da na gani wallahi.
Kaga. Wannan da gaba.
Wallahi ba gaya a ta dabba wallahi.
Kin ga ba zai gaya maka ba.
Shi ne abin da ni ma nake son ji. Ka ga ka daina wani da baya kana kallon ita garkuwar ta ka kure ta gida idan ba sai ka ɗauka an ƙwace ko kwaɗa ma hibe yake ne.
Eh?
Eh.
Alaikum salam. Sai manya su ne unguwa abin da kuma sai ne Zan kira manya mu zauna.
Shikenan. Shege ni.
Haka kawai daga kuma dan agwagwa. Wannan ba mutum arziki ba ne. Wannan da zai sai a cire mu haƙora.
To madalla, to abin da nake so tunda Allah ya haɗa mu ko ba gaskiya ba, kuma Alhaji ga ka zo ga shi ma sun ƙaraso, menene bayanin ne?
Ranka shi daɗe. Wannan bawan Allah da kake gani, ka gan shi ba mutumin kirki muka sauka a garin nan ba. Saboda wannan bawan Allah da kake gani ya ci mutunci na. Ya lallaɓi ƴata ka ganta nan, ya tashi ya lallaɓa ta ya je ya buga mata kaburi yanzu cikin ya shiga. Tun yana ɗan abun ta kai ta kawai gudu mata ciki.
Haba ababan Allah ya taimake mai gari.
Ranka shi daɗe, da wannan bawan Allah da kake gani binni nake so in kai shi ƙara. To tunanin da nake idan na riga na kai shi binni za a rinka wannan kenuwa ne, a rinka jujjuya maganar, bai zama lalle a kwata min kuɗina ba. Shi ne dalilin da yasa nake bari in zo in faɗa maka domin na tabbatar da a nan ne za a kwatar min ƴanci na akan wannan mutumin da kake. Shi ne dalilin da yasa. A wannan mutumin
Yanzu bawan Allah
Allah ya kara maka girma. Yarinyar nan sai da muka yi yarjejeniya.
To ta ba za ta yi ne ai.
Tabbas ciki ni na yi shi, amma mun yi yarjejeniya ne. Mun je asibiti an auna. Amma ni babban abin da ya bata min rai an ce yaron ba zai zo ba.
To wannan kuma ya rage ruwanka da haihun ma mu san yanda za mu hukunta ka.
To amma abin da ya sa
Wallahi haka za a yi. Duru a jefe
A garin ba kansa za mu
An mun daidai. An mun daidai.
Saboda dalilin da ya sa na ce haka ba ni da dako ɗaya. To kuma shi ni ina son aihu. Amma yarjejeniyar da muka yi da ita ya rage daɗe. Na ce idan ta haihu lafiya zan ba babanta naira miliyan 1. Zan ba babanta naira miliyan 1. Zan ba mai garin garin su naira miliyan 2.5.
Wato
Shi in Allah ya Naira miliyan 2.5.
Nawa?
In kuma ya ga hakan bai yi masa ba to.
Musa yana da zofa.
Kuma ba za a
Allah
Kai kai kai
Mutum yana magana kana shan gaban sa. Haba ban Allah.
Mutum mai daraja yana magana kai kana magana.
Ina so dai in tabbatar
Haba ya kuma. Mutum bai tare ba ka sai katse shi kake yi.
A ai ranka ya daɗe akwai shawara. Wannan abun tunda ana tunanin yaro ko ba zai zo da rai ba. Ni shawarar da zan iya badawa a nan shine.
Shi ke nan wajo.
Sai ka ga idan Kenan Allah ya taimaka sai ka ga miliyan 1 nan ta zo mu.
Sai wajo. Tun dama dai sake geduwa aka yi irin wannan dai an sake an yi sake ba ƙari Allah ya yafe mana.
Aha.
Sai ka ko ba gaskiya ba.
Ai mana.
Eh? Ah! Ita rayuwa dama ta ai sakewa aka yi ko?
Sai a zo a tafa shi. Sai ka ga an haifo wani mai ran.
To!
Yawwa. Shi ne kawai.
Alkawarin da ka ɗauka in baka cika shi ba. Ka san shi rashin cika alkawari illa ne. To wannan abu Allah ne ya yafe mana ko ba gaskiya ba.
Allah Allah ta mai gari.
Zamanin nan ya zo a rikice, abubuwa sun tuɗe ta yadda nan gaba kaɗan 'yan mata ƙanana za su riga yin shiga su fito kamar tsirara. Budurwai tamfatsa-tamfatsa za ka dinga ganin su suna da mazaje, yara da manya, tsofaffi da samari. Duk wanda suka samu za su ringa bin shi duk inda ya ja su.
Ai wannan zamani ai za mu sha kallo. Inna lillahi wa inna ilaihi. To inna lillahi wa inna ilaihi.
A'a. Kai. Me gari? Amma ni dai wannan labari bai yi ba.
Waya.
Ai abin da kai hukuncin ma da ka yanke ni ban ji daɗinsa ba.
Ne.
Hukuncin da alhajin nan ya ma wata yarinya ciki
Wani hukunci na mai ciki da Alhaji?
Yi da Alhaji da ima yarinya.
A to ai yanda aka zo haka mu je musu.
Ba haka ba ne.
Ita rayuwa yanda duk ka kwaso a kwaso maka shine zaman lafiya. Mutanen duniya yanzu tsinannu sun fi yawa a cikin mutanen duniya yanzu. In ka ce alƙur'anin Ubangiji, in ka ce nuna musu Allah za ka yi, rantsa ido za su yi. Ba na ka ce ga annabi ba mai kallon ka, amma mutum ya kwaso kwaso masa yadda ya kwaso sai kuma lafiya.
Ba haka ba ne.
To kamar ya?
Wallahi ba haka ba ne.
To
Ai a yanke masa hukunci mai tsanani.
Na sani, to ai bai sani ba. In ka zo kana cewa kunga kunga ba za ji za su yi ba, amma kana kwasowa san zuciya bacin zuciya ko to shi yasa ne kuma nake jima abin neman da nake musu da shi nace ku karɓa mun ta shirya musu. Ke ya ki ce ma ba ban ya ba har ki ce ma ba hukuncin ne ba.
Bai ba.
To abin da za a yi an jima kan fita sai ki je ki zauna a kujera ki mulkin.
To shikenan. Amma dai gaskiya a dinga abu tsakani da Allah, mutumin nan a yanke masa hukunci mai tsanani, a kai shi kurkuku, ta shi aiki mai zafi wanda gobe ma ba zai kuma yi ba, wani ma in ya gani ba zai yi ba.
Eh, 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 eh. Ke Allah ki manta da wannan bayani. Na sha gaya miki in mutum yanda mutum ya kinkimo masa sai ku nuna lafiya.
Shikenan sun sha.
Oh, a jiki kenan shi ke.